Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Bayan mun gama cin abincin dare na ce da Suhaim, ina pictures ɗin amaryarmu? Tashi zaune yayi daga riginginan da yake ya ce, tab, to ai sai an biya kuɗi ake ganin hotonta saboda tsabar kyawunta. Fashewa na yi da dariya na ce, to ai sai ka nuna mun zan gani sai na yaba, kaga sai na biya ka kuɗin ko? Ke Samha, ba fa za ki yi min wayo ba, a tafin hannuna aka haife ki. Ba ta fuska na ce, wai anta haka ne? Girgiza kai anta Amina ta yi ta ce, ke ƙyale shi, ko dai shi ne aka haifa a tafin hannunki ba? Zaro idanu waje yayi ce, tabɗi jan momi, ai babu wannan magana, ta yaya ma za ki ce an haife ni a hannun wata Samha? To idan baka yarda ba ai shi kenan ka huta ko? Wannan zancen Mama Salma ce za ta raba shi, don ita kam ka san bayana za ta goya. Dariya anti ta yi ta ce, kaga ita bayan ka za ta goya, ni kuma ai bayan gaskiya zan goya ko? Tashi yayi ya ce, na bar muku falon ma ku huta, tashi je ka, idan ka ji haushi ka koma gidan Salma gaba ɗaya. Har zai fita sai ya dawo ya ce, to ai dama ni fa Nijar zan koma da aiki saboda kusa da amaryata. Wani kallo anti ta watsa masa, ni kuwa me zan yi in ba dariya ba? Aiko na fashe da dariya. Anti ta ce, shikenan magana ta ƙare, ɗan kwali ya ja hula. Eh mana momi, kawai can zan koma na yi zamana. Filo ta ɗauka ta jefe shi da shi ya fashe da dariya, tare da rugawa a guje zuwa ƙofar falon. Daidai nan Haidar ya shigo tare da Yaya Farid, ai kuwa saura kaɗan ya bige shi, amma sai ya yi sama da shi. Wata irin harara Farid ɗin ya watsa masa kamar idonsa zai faɗo ya ce, wai me yasa baka abu a hankali ne Suhaim? Shiru Suhaim ya yi bai ce masa komai ba. Ganin Farid zai ci gaba da magana anti ta ce, to ɗan iya, kar ka tsira wa mutane masifa a gida. Ajiya Haidar Suhaim ya yi, sai muka kalli juna ni da shi, aiko ya saka dariya, ni kan fatar bakina na cije, dan kar na yi dariya, na san sarai ni ce mai ƙaramin alhaki, yanzu nan zai fanshe masifarsa a kaina. Dukkan abin da muke yi a kan idon Farid, kamar ya yi magana sai kuma ya fasa, can kuma ya ce, maman biyu kawo min drinks. Tashi na nufi kicin, aiko da sauri Suhaim ya bi bayan ƙofar ya maida ya rufe ya ce, wai Allah, kin ga koyan da idon dodonki ya kusan faɗowa? Dariyar da nake kunshewa tun ɗazu ta kubuce min nace, wallahi ni dai babu ruwana. Taɓe baki yayi ya ce, daɗi na da keke fa matsoraciya ce, kina son ki yi magana amma ba za ki yi ba. Oho dai na ji, ba za ka ja min ba, bari na mutu maza su kai ni. Apple ya ɗauka kafin ya ce, zauna dai tun kina gidanku ya riƙa juya ki, idan aka kai ki gidansa kuma ko wajen zama ma sai ya nuna miki. Ido na zaro na ce, sai kuma aka ce maka gidan shi za a kai ni ko? Ke malama, ba faɗa min aka yi ba, ke ma kin riga da kin sani ba ki da wani miji sai shi. Gaba ɗayan ku da gangan ne kuke rufe ido akan gaskiya. Idan za ku ga gaskiya da tuni kun daɗe da yarda cewar akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninku. Shiru na yi ina nazarin maganar kafin na kai gaba shi amsa anti ta ce, Suhaim da Samha, kar na same ku a kicin ɗin nan. Da sauri na fegi tire ɗin da na jira drinks ɗin da cups a ciki. Na duba hanyar fita daga kicin ɗin. Suhaim ya ce, ga mu nan zuwa momi, ina buɗe mata ido ne akan abin da ta gaza fahimta. Wata kunya na ji ta rufe ni, sanin sarai wane ne Suhaim, sai ban tanka masa ba, na ajiye wa yaya tire ɗin drinks ɗinsa kafin na je kusa da anti na zauna. Haidar ne ya zo ya zauna akan cinyata. Anti ta ce, kai saukar mata daga kan ƙafarta kar ka karya min ita. Rike ni gamgam yayi ya ce, ai cinyar momi na ce ko? Gyaɗa kai Farid yayi kafin ya yi masa alamar jinjina da ɗan yatsarsa. Anti ta ce, ba shakka, ashe dai ubanka ke ɗaure maka gindi ko? Sai ya fashe da kuka, da san na ɗago fuskarsa ina kallonsa. Kafin na yi magana har Farid ya tashi daga kan kujerar da yake zaune, ya zo ya ɗauke shi, ya shiga share masa hawaye. Ita kuwa anti baki ta saki tana kallon ikon Allah. To menene abin kuka a nan? Yaya Farid ya ce, me ya faru boy? Yana murza idanu alamar bai gama kukan ba ya ce, mami ce ta zage ni, kuma momi ta ce mai zagi wuta zai shiga, ni kuma bana son mami ta shiga wuta. Girgiza kai yayi kafin ya cire masa hannunsa daga ido ya ce, to ya ce maka mami ce ta zage ka? Momi ce ta ce min ubanka zagi ne, kuma mai zagi dan wuta ne. Dan murmushi yayi ya ce, to ai ba zagin ka tai ba, tana nufin fafan ka ne fa. Ido ya zaro ya ce, wai mami? Gyaɗa kai anti ta yi ta ce, ni na isa na zagi mijina? Ai kai na gaban goshi ne. Saukowa yayi daga ɗaukar da Farid yayi masa ya nufi kan cinyar Anta Amina ya rungume ta. Daidai nan Papa ya shigo gidan ya ce, "Kai, sakar min mata." Ƙara shigewa ya yi jikinta ya ce, "A'a, mata ta ce." Dariya muka saki baki ɗaya kafin muka gaishe da Papa. Na ce, "Haidar, tashi mu je ɗaki na koya maka karatu. Ai ka iya na jiya ko?" Saukowa ya ce, "Eh, Daddy ya koya min." Ɗaki na muka nufa. Akan gado ya zauna, ni kuma na ɗauro alwala na zo na ɗauki Ƙur'ani na na fara koya masa daga inda muka tsaya jiya. Sai da muka gama kafin na cire masa kaya na sanya masa na barci. Washe gari tun da safe muka tashi, Haidar ma ba shi da lafiya, dan kar na tashi hankalin sa anti sai ban sanar da su ba. Na haɗa masa ruwa mai zafi na gasa masa jikinsa kafin na haɗo masa ti mai zafi ya sha, na bashi magani sai yayi barci. Ni ma barcin ne ya ɗauke ni tun da daren jiya ba wani barcin kirki muka yi ba daga ni har shi. Sai kusan ƙarfe 11 na tashi, wanka na yi, na nufi falo, na tarar har an gama breakfast. Gaishe da su na yi, sai Papa ya ce, "'Yata, kun tashi lafiya? Ina Haidar ɗin?" "Yana barci ne Papa." Anti ta ce, "Yanzu fa da nake shirin idan na raka Pafan ku zan je na duba ku. Eh, Haidar ɗin ne bai ji daɗi ba jiya. Ban so na ɗaga muku hankali shi yasa ban sanar da ku ba." Subhanallah, jikin nan ya tashi kenan? Gyaɗa mata kai na yi, tuni kwalla ta tara a idanuwana. Farid ko kallo na bai yi ba, ya tashi nufi ɗaki na. Kukan da nake ƙoƙarin tarewa ne hawaye suka fara zubowa. Da sauri na nufi kicin na yi mai isata na share hawaye na na dawo falon. Breakfast na haɗa a dining na shiga ci. Papa tuni ya fice. Farid kuwa bayan ya shiga ɗakin jikin Haidar ya taɓa ya ji babu zafi kuma da alamu numfashinsa na tafiya daidai, sai ya juya ya bar ɗakin. Sai da ya kashe fankar ɗakin kafin ya daidaita gudun esin. Yana fitowa sai ga anti ta ce, "Ina son ganin ka." Kai ya gaɗa ya bi bayanta. Tana shiga ɗakinta ta zauna a bakin gado. Shi ma akan stool ya zauna ya ce, "Gani Momi." Ɓata fuska ta yi ta ce, "Wai kai Farid wani irin mutum ne? A haka kake tunanin za ta so ka? Idan kana son mutum ai ba haka ake yi ba. In ban da shashanci kana yi mata haka, to a haka ne kake ganin za ta so ka? Baka ga kusancin da yake tsakaninta da Suhaim ba? Duk da ya bata shekara 5, amma wannan bai sa Samha ta raina shi ba." Shiru yayi bai yi magana ba, ya ci gaba da sauraron ta. Tun wuri idan ka ga dama ka yi hankali ka ƙwato wa kanka soyayya, idan kuma ba za ka iya ba sai ka zauna garin kallon ruwa kwaɗo ya yi maka kafa. Amma Momi, me na yi kuma? Ido ta zaro kafin ta yi masa dakuwa ta ce, "Ungo wannan, baka san abin da za ka yi ba ko? To sakare, kar ka yi komai. Zauna ka rungume hannu sai ta zo ta ce tana son ka. Idan ta faɗa da kanta sai ka yi ta murna." Langwaɓe kai yayi ya ce, "Momi ni fa da Allah fa rufe min baki, tashi ka bar min ɗaki." Ya ce, "Momi, ki saurare ni mana." Hannu ta ɗaga masa ta ce, "Dan Allah Farid, fitar min daga ɗaki." Tashi yayi ya fice ba dan ransa ya so ba, kuma shi kansa ya san abin da Momi ta faɗa gaskiya ne, amma fa shi bai san ta ina zai fara ba. Tabbas ya riga da ya yarda, ya daɗe da kamuwa da son Samha a cikin zuciyarsa. Idan ya rasa ta babbar barazana ce ga walwalarsa. Sannan kuma ko da ya rasa Samha to haƙiƙa yana jin son Haidar a ransa. Dan ko mahaifinsa ya zo ba zai iya bashi ba, balle kuma a ce wani ne zai auri Samha ya ce a bashi Haidar ɗin. Wannan abu ne da ba zai taɓa faruwa ba, sai dai idan baya numfasawa a doron ƙasa. Motarsa ya ɗauka ya bar gidan, ko da ya isa ofis duba marasa lafiya ya fara yi. Bayan ya gama ya dawo ofis ɗin ya zauna, ya ci gaba da tunanin maganar da Momi ta faɗa masa. Tunawa da abokiyar aikinsa Amrita ya yi, sai ya ɗauki wayarsa ya kira ta. Bayan ta ɗaga ya ce, "Idan kin gama duba patient ɗinki ina son ganin ki." Da to ta amsa kafin ya kashe wayar. Amrita tare da ita suka yi karatu tun tsawon wannan lokacin, sosai suke mutunci da girmama juna, har ƙawance ya shiga tsakaninsu mai ƙarfi. Ko da ta shigo cikin harshen Faransanci ta fara magana ta ce, "Doctor, Allah ya sa lafiya." Da ƙyar ya iya cewa zauna tare da nuna mata kujera. Zama ta yi tare da tattaro dukkan nutsuwarta ta ce, "Menene ya faru?" Bai tsaya inda inda ba ya ce, "Ina son maman Haidar." Ido ta zaro ta ce, "To doctor, menene matsalar? Ban san yadda zan yi ta fahimta ba, kuma ni bana so na faɗa mata kai tsaye." Gyaɗa kai ta yi kafin ta fara ɗan nazari ta ce, "To ai doctor, wannan abu ne mai sauƙi kuma za ta iya fahimta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci." Ɗan nazari ya yi sai ya ce, "Ta ina zan fara?" Zaman da ta gyara akan kujerar ta ce, "Yanzu kam ni ce malama, dole ne ka yi dukkan abin da na ce maka, sannan kuma ka riƙa faɗa min yadda kuka yi da ita." Gira ɗaya ya ɗaga ya ce, "To doctor, ina sauraron ki. Gaskiya ka ɗauko fefa sai na fara faɗa maka. Dan Allah ki faɗa min, kar ki ɓata min lokaci. Da farko dai gaskiya ka kula da abin da take so, sannan ka riƙa yi mata kyauta ta abin da ka san zai burge ta, wanda za ta yi farin ciki da shi.
Sannan kuma mu mata ba ma son a riƙa yi mana tsawa ko a riƙa haɗe mana fuska. Bayani ta ci gaba da yi masa yayin da shi kuma ya nutsu yana sauraron ta, kuma yana fatan Allah ya sa idan ya ɗauki shawarar ta bashi ta yi masa amfani. Duk wasu hanyoyi da zai bi don ganin ya samu soyayyar Samha, Amrita ta ci gaba da faɗa masa. Can ya dafe kansa ya ce, Amrita, duk ni kaɗai wannan? Da sauri ta gyaɗa masa kai ta ce, eh mana doctor, ai maman Haidar ɗin na da babban matsayi a wajenka, kenan dole ne ka dage wajen ganin ka faranta mata rai. Murmushi yayi ya ce, duk wannan lamarin naki ta ina zan fara Amrita? Dan dariya ta ce, ba ka gama aikin ka ba? Da kai ya bata amsa alamar eh ya gama. Wayarta ta ɗauka ta kira wani bayan kamar mintuna 10. Sai sakataren Farid ya shigo ya ce, yallaɓai kayi baƙo. Amrita ta ce, ce ne ya shigo. Yana shigowa ta karɓi flowers ɗin da ke hannunsa da kwalin chocolate ɗin, ta biya kuɗinsa ya fice yayi tafiyarsa. Farid ta miƙa wa ta ce, gashi ka kai mata wannan kuma ka bata da kanka, sannan kuma da murmushi a fuskarka. Karɓa yayi tare da yin godiya. Kuɗin ya ciro ya bata, ta girgiza kai ta ce, doctor ka bar shi, ni dai fata na maman biyu ta amince da kai. Sallama suka yi ta bar office ɗin, kayanta ta haɗa don zuwa gida. Shi ma tun bayan fitar Amrita ya fara nazarin maganganun da ta faɗa masa, sai kuma yake ganin dukkan abin da ta faɗa gaskiya ne. Kayansa ya kwashe tare da barin ofis ɗin zuwa gida, har ya ƙosa ya ƙarasa gidan. Aiko yana shiga falon da sallama. A zaune ya tarar da mu, da ido nake bin sa da kallo. Ƙarasowa ya gaishe da anti, sannan na gaishe shi. Murmushi ne kwance a fuskarsa a yau. Karon farko ya yi murmushi, sai na ga kuma duk ya yi masa kyau. Flowers ɗin da ke hannunsa ya miƙo min, har lokacin da yana murmushi. Karɓa na yi tare da cewa, yaya Farid na gode sosai, sun min kyau. Bai bar murmushin ba ya gyaɗa kai tare da nufar hanyar ɗakina. Ce masa nai ai ya tashi kuma sun fita da yaya Suhaim. Har ya haɗe fuska ya fara bala'in da ya saba, sai kuma ya tuna da maganar Amrita sai ya ce, ya jikin nasa? Ya ji sauƙi sosai. Har ya tashi ya shiga wasa ma, kafin kuma ya ga Suhaim ɗin ya ce zai bi shi, shine anti ta ce su tafi tare. Gyaɗa kai ya yi sai ya nufi ɗakinsa, ni kuwa duba na na maida kan flowers ɗin, wani daɗi nake ji a cikin raina. Sai yanzu ne ma na lura akwai chocolate ɗin da ke tattare da flowers ɗin. Tashi na yi na nufi ɗakina, don har ga Allah sai yanzu ne na tuna da anti Amina na zaune a wajen tun ɗazu. Ina shiga ɗaki sai na zube a bakin gadona, ina ci gaba da shakar ƙamshin flowers ɗin, idona na rufe. Nan take Haisam ya faɗo min a raina. Shiru na yi ina nazari, sai nake tambayar kaina ko yana ina duk tsawon wannan lokaci, sai zuciyata ta ce ƙila ma tuni ya yi aurensa har da 'ya'ya, kina nan a zaune ke kullum tunaninsa. Ƙwallo da ta zubo min na share, don kuwa na fahimci abin da nake tunani zai iya zama gaskiya. Sai na gyaɗa kaina na buɗe chocolate ɗin na fara ci. Sallamar Suhaim ce ta saka na buɗe idona. Shigowa ya yi, bai tsaya wata wata ba sai kan chocolate ɗin ya ɗauki guda uku ya buɗe ɗaya ya fara ci ya ce, a ina kika samu ke da baki fita ba? Ko ta online kika siya ne? Girgiza masa kai nai na ce, dodo ne fa ya kawo min. Ido ya zaro da sauri ya ce, tsakani da Allah? Gyaɗa masa kai na yi. Ya ajiye wadda ke hannunsa ya ce, ni kan babu ruwana da cin kayan dodo. Fashewa na yi da dariya na ce, to me zai faru, ai babu wani abu ko? Tashi yayi zai fice na ce, dawo ka ɗauka mana. Dawowa ya ɗauki guda biyu ya ce, ke ki rufa min asiri. Kar ki faɗa masa na ci, don wannan ai chocolate ɗin soyayya ce. Dariya na yi, shi kuma ya fice daga ɗakin, ni ma na bi bayansa. Ina isa falon anti ta ce, kin ƙare kallon fulawar? Idon Suhaim ya zaro ya ce, to, fure kuma a ina suke? Suna ɗakin ta mana, baka gansu ba? Girgiza kai ya ce, su ɗin ma dodo ne ya kawo? Gyaɗa masa kai na yi, ai kuwa kamar jira yake yi ya saki shewa ta nufar ɗakin, sai da ya ƙare musu kallo kafin ya dawo falon ya ce, ikon Allah, su dodo ma an fara soyayya. Juyawar da yake yi suka yi ido biyu da yaya Farid ɗin, sai ya ce, kin ji ko momi, limamin masallaci ne wai suke cewa dodo, kin taɓa jin wannan abun? Ban taɓa ji ba ni kam, anti ta faɗa. To kawai ina ga dodo ibada ne, shi yasa ya ci wannan sunan. Ni kuwa me zan yi in ba dariya ba, har da riƙe ciki nake yi. Yaya Farid kuwa tuni ya shashance wajen kallo na. Na ce ni kuwa Suhaim ai na ɗauka Farid ne dodon. Wata ‘yar ƙara ya saki ya ce, kai momi, kin ji ta da wani batu ko? To ina yaya Farid zai zama dodo? Idan ma ya zama ai sai a kira shi da dodon aiki ko kuwa? Ƙara fashewa na da dariya ya ce, ke kuma menene na dariya a cikin wannan abun? Da sauri na gintse dariyar tawa don na san sarai yanzu nan zai iya juya maganarsa ta koma kaina, yadda Farid zai yi tunanin ni ce na kira shi da dodon. Gudun magana sumi sumi sai na nufi hanyar ɗakin Farid don na dubo Haidar, tunda dai Suhaim ya dawo kuma tare suka dawo.
Shi kuwa har lokacin idonsa bai bar kaina ba, har sai da anti ta lura ta jefa masa filo ta ce, "To mujiya, kar ka cinye 'yar mutane mana." Ƙasa yayi da kansa kafin ya samu waje ya zauna. Shi kuwa Suhaib tuni ya kai waje sai dariya yake yi, dan ya sani sarai Allah ne kaɗai ya ceto shi daga hannun Farid. Idan da ya san shi yake cewa dodo, da ba su ƙarke ƙalau ba. Yana fita ya sanya data, ya kira Tima ta voice call akan WhatsApp. Sai da suka sha hira kafin ya ɗauki motarsa ya bar gidan. Mama da ƙawarta sosai suka zage damtse wajen ganin sun haɗa kayan lefen Iman. Kaya ne na gani na faɗa suka siya mata. Sosai Isa ya yaba da sayayyar da suka yi. Zama ta yi ta kira mama a waya bayan sun gaisa. Hajiya Abida ta ce, "Hajiya Salma, dama na ga lokaci yana ta karatowa ne, shine na ce zuwa gobe idan babu damuwa za mu kawo kayan lefen." Da fara'ar ta Mama Salma ta ce, "Masha Allah Hajiya, abu yayi kyau sosai, Allah ya kai mu goben. Ai wannan abin farin ciki ne." To shikenan Hajiya, na gode sosai. Sai Allah ya kai mu goben. Nan suka yi sallama, ai mama har da 'yan rawar murnar ta. Ɗakin Iman ta nufa, a ɗakin ta tarar da Tima wadda yanzu kam ta riga da ta san kanwar Anti Rabi ce. "Ke tashi ki bamu waje za mu yi magana." Tima bata yi ƙoƙarin yi mata musu ba ta bar ɗakin zuwa ɗakin Anti Rabi. Mama ta kalli Iman ta ce, "Yanzu Hajiya Abida ta kira ni, gobe idan Allah ya kai mu za su kawo kayan lefenki. Allah ya kai mu goben lafiya." Abinda Iman ta iya faɗa kenan, ita ma mama bata tsaya ɓata lokaci akan Iman ɗin ba ta bar ɗakin. Iman ɗin ɗakin Anti Rabi ta nufa ta ce, "Tima ki haƙuri da abin da mama ta yi miki." Ayya babu damuwa. Zaunawa ta yi ta ce, "Anti, gobe za a kawo kayan lefe." Guda Anti Rabi ta yi kafin ta ce, "Alhamdulillahi, Allah ya kai mu lokacin bikin nan mu sha shagali." Da amin kawai Iman ta amsa, sai ta fice zuwa ɗakin da ta kwanta a kan gado, don wani irin ciwon kai ne ya sako mata, ga kuma tunanin mai bawa fulawa ruwa da ya bijiro mata. Mama na barin ɗakin ta kira Amra, bayan ta ɗaga ta ce, "Ya jikin naki?" "Na ji sauƙi sosai mama na, na so ma na zo na gaishe ki, sai kuma ban samu lokaci ba." "To shikenan, gobe za a kawo lefen Iman idan Allah ya yarda." "Kai na ji daɗi sosai, sai goben kenan zan zo insha Allah." "To shikenan, Allah ya kai mu lafiya." Nan suka yi sallama ta kashe wayar. Kiran ƙawayenta ta ci gaba da yi tana shaida musu tuni ta fara shiri, su mama abin nema ya samu. Ita ma Hajiya Abida bayan sun gama waya da mama ta kira Malika ta shaida mata. Baiwar Allah har da hawayen murna ta yi kafin suka yi sallama ta shiga kiran lambar Iman ɗin, sai da ta yi mata kira kusan uku kafin Iman ɗin ta ɗaga. Da ƙyar ta iya buɗe idonta ta ɗauko wayarta ta kara a kunne. Malika ta ce, "Shine ko a sanar da ni?" Da ƙyar ta iya bata amsa da faɗin, "Ni ma fa yanzu ne labarin ya riske ni." "Subhanallah Iman, menene ya same ki na ji muryarki haka?" "Ciwon kai ne wallahi." Kamar Malika za ta yi kuka ta ce, "Ayya, ki sha magani, zan kira ki zuwa anjima idan kin ji sauƙi." To kawai ta iya cewa ta bai da idonta ta rufe. Ita kuwa Malikar suna gama wayar ta kira Isa don shaida masa Iman babu lafiya. Me ya same ta? Tun yaushe? Su ne tambayoyin da ya jefo mata. "Yanzu muka gama waya da ita take faɗa min." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya shiga faɗa. Duk ya ruɗe ya rasa abin da ke masa daɗi. Bar na kira ta yanzu. A'a gaskiya ka bari sai anjima dan ciwon kai ne yake damunta. Gyaɗa kai yayi ya ce, "Ta sha magani dai ko?" "Eh, ta sha tun ɗazu. Da anjima zai sake ta." "To shikenan, Allah ya bata lafiya." Ya faɗa yana jin hankalinsa ya ɗan kwanta. Da amin ta amsa kafin ta yi masa sai da safe ta kashe wayar. Kicin ta shiga ta fara haɗa girkin tarbar Oga Haisam wanda kullum take ji a ranta tana ƙara sansa. Amra kuwa na gama waya da mama ta ci gaba da aikinta. Bayan ta gama girkinta ta yi wanka ta jera komai akan dining. Ta zauna a falo tana zaman jiran dawowar Amir. Ko da ya shigo gidan babu ko sallama ya ce, "Kamshin me nake ji haka?" "Idan ka yi haƙuri ko ma ƙamshin menene ai zaka sani ko?" Bai tanka mata ba ya nufi ɗakinsa ya yi wanka ya canja kaya. Yana yi yana ci gaba da abin da ya zame masa tamkar ibada, wato tunanin Samha. Ya ɗauki lokaci mai tsayi yana tunani kafin ya fito zuwa falo. Zama ya yi, Amra ta yi serving ɗin shi, amma a cikin idonsa Samha ce ke yi masa gizo don ya manta da wata Amra ma. Sai da ya gama cin abincin nasa ya je ya yi brush ya dawo falon. Jawo ta ya jikinsa ya fara shakar ƙamshin turarenta. Yau kam cikin nuna soyayya da ƙauna ya kasance da Amra, wanda har ta manta rabon da wani abu ya shiga tsakaninsu. Haka ya ta zuba mata godiya ya nufi banɗaki, farin ciki fal ransa sai saka wa Samha albarka yake yi da fatan ta kasance matarsa, don duk wannan bidirin da ya yi a tunaninsa Samha ce ba Amra ba. Sai da ya samu ya dawo hayyacinsa kafin ya nufo falon, a zaune ya tarar da Amra har ta yi wanka ta canza kaya, sai murmushi take yi don sosai ta ji farin ciki a ranta na kasancewarta da mijinta. Zama ya yi a kusa da ita yana son ya tambaye ta ko har Samhar ta tafi gida ne? Sai kuma ya ga rashin dacewar yin tambayar. Bai ce komai ba yayi zamansa. Amra ta ce, "Honey, gobe zan je gida za a kawo lefen Iman." Bai tanka mata ba don hankalinsa ba a wajen yake ba.
Sai ta kuma kiran sunansa, sai a lokacin ne ya dawo. Bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta kuma maimaita masa abin da ta ce. Sai lokacin ne ya fahimci abin da take faɗa. Wani murmushin farin ciki ne ya rufe shi, wanda ya fahimci burinsa ya kusa cika. Idan dai Iman ta yi aure, to fa babu wani shamaki tsakaninsa da auren Samha kenan. Lokacin barin Amra duniya ya karatu, tuni har ya fara hango gadar zaren da zai kulla wa mama da kuma Amra, wadda ita dole ta bakunci lahira. Fuskarsa cike da annuri ya ce, "Masha Allah, amma na ji daɗin wannan labari. Sai Iman za a amarce, ai kam dai Iman amarya, to ki yi mata barka, Allah ya sa da mu za a yi." Amin hubbi, shikenan kuma idan ta yi aurenta hankalin kowa sai ya kwanta. Gaskiya kam, ai dama darajarta bai wuce gidan mijinta ba. Wannan gaskiya ne, Allah dai ya sa gidanta ne. Tashi yayi ya bar falon zuwa ɗakinsa ya fara tsara yadda abin zai kasance. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.